Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya.
Amma man Khalid, Allah wadai da irin tsari na shugabannin da muke da su a kasan nan.
Wani shari'an sai in an koma can lahira za a yi. Domin wannan ba wani abin da ake ƙasa ta kenan da kake ji ake wani ƙasa ta.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya.
Yauwa. Yaya? Inna lillahi wa inna ilaihi
Wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah. Baya motsi. Kabiru, ya aka yi haka?
Wallahi Alhaji, azabar da aka yi ta masa ne shine ya kashe shi.
Kabiru, shine duk ba mu sani ba.
To Alhaji, ai babu damar mu fita. Kar Hajiya ta gani. Kuma babu wani ku da ya shigo bari ya ce fita.
Da lillahi. Inna lillahi.
Ni na fi kowa shiga tsaka mai wuya. Na fi kowa shiga tsaka mai wuya ne. Jakir mugu ne kai wallahi. Mugu ne kai. Ai, ku ta jibgarsa, ku ta jibgarsa. Ku kashe shi. Ba da Allah.
Jeje.
Alhaji.
An kira mun ruwa.
An kira ma ruwa ko an kira mun ruwa?
Kabiru, yanzu ya za a yi? Ya zami da wannan wa?
Wannan ba wani sabon abu bane. Mu da mu ya taɓa faruwa da mu. Idan ya faru haka, akwai dabarar da muke yi.
Dabara? Kamar yaya, Kabiru?
Da daddare muke bari a samu mota, sai a saka shi a fita da shi.
Kai yanzu ka san matuƙar muka taɓa mota da daddare.
Haka ne.
Ƙasa Hajiya.
Haka ne Alhaji.
Inna lillahi.
Haka ne Alhaji. To amma ni Alhaji, duk da dai ba a hayyaci na nake ba, dan ni gaba ɗaya ni na cikin tsaka mai wuya wallahi. Wallahi billahi lazi. Abin da ya kamata a yi Alhaji, ko da za a sa shi a buɗin mota, to a tura motar, an fita an tura ta an fita da ita waje sai a sa shi a ciki. Amma ni ba hayyaci na nake wallahi. Alƙur'an billahi lazi. Kai Jakuri, kai mugu ne kai wallahi.
Jeje. Mu je a yi duk dabarar da za a yi.
To.
Wannan ɗanyen aiki ne.
Aika aika ma. Bayan ɗanyen aiki har da aika aika. Ga Jakir alatsi ne ma wallahi kai da Jakir.
Ne haka?
Ah, sannu ko?
Yawa.
Yawa. My name is Inspector Amos. Wannan kuma Sergeant Ayuba.
Yes, sir.
Inspector Amos. Lafiya ne?
Eh, lafiya. Kusan hakan zan ce. Ah, sorry, mun abin nan ɗinka cikin dare haka, amma yanayi ne na aiki ya kawo mu haka. Akwai wani wanda ake cewa Jabir Jebi.
Jeje.
Jeje. Mun je neman shi a majalisa kuma inda yake zama, so ba mu same shi ba gaskiya. To sai muka ga cewa ya kamata mu zo mu ɗan bincika ko yana nan.
To, Speta, ai nan fa ba gidan Jeje ba ne.
Eh, ba nan ne gidan shi ba, amma abin da muke tabbatarwa shine akwai alaƙa tsakaninku da shi, kuma yau ya zo da yamma nan. To shi yasa muka ce to ba mu sani ba ko yana nan.
To, Jeje dai ba shakka ya zo nan.
Na'am.
Goshin magariba, amma ko minti 5 bai ba. Ya tafi abinsa.
Ok, na gane, na gane. Ha, to ba damuwa. Sorry for the disturb inconvenience and da Allah idan mun gode da haɗin kan da ka bamu, kuma idan hali yayi za mu iya dawowa insha Allah. Kamar yadda mun gode kawai, mun gode.
Ina Speta?
Na'am.
Dakata. Ina fata dai ba laifi yayi ba.
Eh, laifi ba laifi ba ne, laifi ne. Ba mu sani ba dai tunda muna kan bincike. Ka san ba mu da daman right inda za mu ce ya yi laifi tunda ana kan bincike ne. Akwai Yakubu wanda aka fi sani da Yakson, ya ɓata ba a san inda yake ba, ba sama ba ƙasa ba gefe. So muna kan bincikensa, to kuma muna da ganin yana da alaƙa da shi Jeje ɗin. So shi sa muke so mu ɗan tambaye shi.
To, watakila wannan kuna da gaskiyan ku za ku yi bincike, amma dai to, Jeje dai muna ɗan alaƙa dai, yana mana mu kawai babu wani abu tsakaninmu illa dai agent ne na gidajenmu, ba wani abu.
Eh, agent ne na gidan shi. Agent ne na gidajen su.
Okay.
Eh.
I understand. Okay. So thank you. Wannan ma ya ɗan ƙara bamu confidence da kuma wani clue da ka bamu.
Kwarin gwiwa.
Insha Allah.
Eh, kwarin
So da Allah za mu, in baka za ka damu ba dai, kamar yadda na gaya ma, za mu iya dawowa duk lokacin da bincike ya ƙara biyowa ta kanka. Wannan shine abin da muke magana. Thank you very much. Mun gode sosai da haɗin kan da ka bamu. Thank you.
Kai.
Sai da safe.
To, amma dai gaskiya ba sai kun dawo ba.
Ka ce?
A'a, ku yi haƙuri.
Gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya. Wani ya tafi ƙwarya, an dace. In an maka laifi ya zamo kamance. Wani ya samo, wani ya sace. In zance da rubutu baiwa ce, samun darawa ai dama ce. Wani kuka ne ke.
Alhaji, ai na ji kamar sunana ma ake kama ko? Ai ina nan na yi takin kwaba na ta so in ga ya za a yi.
Da Allah ya mun shiru Jeje. Duk wannan abun kai ka jawo mana. Haba.
To ai ni abin da nake so ka gane, ka san ɗan sanda fa da ƙwarewa wajen aikinsa fa. Duk fa tsabar bincike ne fa na ɗan sanda fa.
Ka saurari magana ta ka ji yanzu da kyau. Saboda wannan kuskuren daga gurinka ne. Ta ya aka yi kai irin wannan nitso da malfar? Tun lokacin ɗauko Yakson daga nan ka jawo mana wannan matsala har ka bari aka fahimci cewa ga ta inda ka biyo.
Alhaji, ya kamata mu zo mu san yadda za mu yi mu fitar da gawan nan kafin ta fara sandarewa.
Ka ji ka kai kuma ko?
Wannan gaskiya ne. Yanzu me ya za a yi?
Ta yaya za a ce yanzu da kai ka san halin da ake ciki yanzu? In fita?
A to.
Watakila yanzu kwantan ɓauna suka yi.
Ƙwarai ma kuwa.
A'a.
Ƙwarai ma kuwa.
Sam.
Kaga za a iya zuwa iya kwance uwa kwance.
Alhaji, tunda na gaya ma akwai hanyar da za mu yi mu fita da ita, ai gwara mu san yadda za mu yi mu fita. Lokaci fa ƙurewa yake.
Kabiru, Kabiru.
Kai.
Abin da za mu yi shine.
Ɗan Kabi.
Mu dai ba da wani lokaci aƙalla awa 3. Amma ina tabbatar maka ban yarda da mutanen nan ba. Sai dai a dai je a ɗauko a cicciɓo gawar.
Allah ya tsina Wannan gaskiya Allah ya tsina tsiyar Baba Lugo.
Mu ga yadda za a yi tukuna.
Allah ya tsina tsiyar Baba Lugo.
Duk laifinka ne.
Wannan gaskiya ne. Baba Lugo ne wallahi.
Haba.
Wallahi tallahi Baba Lugo ne.
Jaraba har ina.
Allah ya tsine wa tsiyar Baba Lugo. Kai Baba Lugo, jar uba, kai.
Yanzu dai Alhaji, mafitan kawai ya kamata mu san yadda za a yi.
Shine kurin. Shine.
Sai nan da awa 3. Amma dai a je ku je a cicciɓo shi.
To.
Mu ga yadda za a yi tukuna.
To amma kuma maganar Baba Lugo fa. Kai, Allah ya tsina tsiyar Baba Lugo wallahi.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya.
Hello, Madam Grace. Sorry, yau Saturday ko? To da Allah ku yi haƙuri, by God grace ranar Monday zan shigo. Eh, kowa zai samu saƙon shi, na gode. Yawwa, ta turo ga su nan na gani. Mutum 29. It's okay. Hello? Eh, na gani mutum 29 ko? Amma kin yi musu bayani? 75,000 biyar zai riƙa zuwa daga gwamnati. Abin da zai rinka shiga account ɗinsu naira 50,000 50. Eh, da Allah ki ƙara jaddada musu saboda ba na son damuwa. Okay. Okay. To kar ki damu, insha Allah by next week in Allah ya yarda za a biya. Bye, na gode. Okay. An samu mutum sama da 160. To bari mu buga mu gani. 25,000 so 163. Kaga kuɗi zai ba mu naira miliyan 4 da dubu ɗari. Kan bura uba. Kai! Malam, kuɗi ya shigo. Kai, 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 kai.
Oga Isa, Ko dai miliyan 20 ɗin ne suka shigo?
Bello. Kana mamaki ko? Ai kuɗi ne kaɗai mai sa ka ga mutum yana hauka. Kai ma naka na nan zuwa. Ka kwantar da hankalin kai ma wannan da na kira ka mu yi. Insha Allah kai da talauci kun yanke. Bara na kira reception. A ɗan kawo maka abin da za ka jiƙa maƙoshi ka ci ka sha kafin mu fara aiki.
Yanzu wannan ɗakin ya kai nawa?
Nan? Ai bai da wani tsada. Just 70,000 ne kawai a wuni.
Rana ɗaya 70,000?
Mamaki kake yi? To ai wannan ƙarami ne cikin ɗakunan wurin nan. Room service.
Eh, Ayuba.
Yes, sir.
Wannan mutumin. Me kai understanding?
Haba ranka daɗe. Ai the more irin movement nashi na lura ba shi da gaskiya, gidan na akwai wani abu da ya faru. Something happen in this house.
Ah, where is ina zuwa.
Haba. Kuma shi kenan mun yi course din banza ne mu bar gidan ga haka nan ba wani dogon investigation, ranka daɗe.
Aha, Sabo, where are you? Ah, Tun da kana cewa ga kanan za ka zo office, za ka zo office. What's wrong with you? Oya, ka zo nan layin gado. Layin gado number 26. Akwai assignment ɗin da za mu baka a gurin nan. Oya, yanzu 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 yanzu. Mashin naka kusun gidanku. Kawo mashin ko ma me ma in ma naka ya lalace. A za mu jira ka, ka zo yanzu, zan baka assignment. Ka gane? If Sabo come,
Okay, sir.
za mu yi mounting ɗin shi.
Okay, sir.
Ka gane?
Okay, sir.
Ya yi mana surveillance, ka gane? Na duk abin da yake faruwa a gidan nan.
Ba damuwa, No problem, sir.
So that anything. Huh?
Shikenan. Ya zo nan ya binciki gidan nan, muna nan bai sani ba, unexpected sai mu shiga gidan nan mu ga abin da a ciki.
That's it. Haka ake. Ai su yanzu sun ɗauka mun tafi. Ka gane?
Haba. An kai daidai kuma wanga gidan an ba mu bincike shi ba kenan, police officer ba wasu aiki suka yi ba kenan ko?
A'a.
Ai gidan nan.
Na gaya ma in mun je America za mu yi suna.
Ranka daidai.
Police Nigeria ya je America zai yi suna.
Don Allah ranka daidai, ka bari kawai.
Bashi.
Wato Bello, abin da ke bani mamaki da ƙasar nan, yadda gwamnati ta bar harkar ilimi ya taɓarɓare, aka yi watsi da shi. Amma kuma wani abin ajabi, a yayin da suke neman ma'aikata, sai ga sun mai da hankali wajen neman waɗanda suka kammala bautan ƙasa.
Oga Isa, har yanzu ban gamsu da abin da kake ƙoƙarin bayyana mun ba.
Kar ka damu, a hankali zan fahimtar da kai. Yanzu idan ana so a ɗauke ka aiki, me ake nema a wurinka? Me ake so ka kawo?
Certificate, wato shaidar kammala karatu da katin shaidar zama ɗan ƙasa.
Yanzu kawo hanya. Wannan shine babban kuran da gwamnati take yi, ko kuma in ce maka ta yi, kuma ta wannan kuran za mu yi amfani mu ma mu rinƙa cin abinci. Ka duba, na buɗe portal na online university, wato jami'ar ilimi amma ta kafar yanar gizo. Na tura maka saƙo ta email ɗinka, ka duba da kyau. Idan ka gamsu sai mu fara sayar da fam. Ka fahimce ni ko?
Insha Allah.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya.
Ina mazauna birnin tarayya Abuja ko kuma masu aniyar son su zauna a garin Abuja? Zance ya ƙare, ko kuma in ce kayan ku ya tsinke a gindin kaba. Kamfanin Bril Developers suna nan suna tsara muku gine-gine na zamani. A yanzu haka kamfanin Bril Developers suna nan suna yin wani katafaren gini a Injiniya Adelola Grace Kama Street, a saman Tunde Awoyula Street, Trans Engineering Dawaki. Abin da zai baka sha'awa, wannan gine-gine suna dab da titi, ba sai ka shiga kwana-kwana ko kuma ƙurya ba. Kuma unguwa ce da ke da tsari da tsafta da kuma daɗin mu'amala. Sannan suna da tsari abin da Bahaushe yake kira adashin gata, wato na biya kaɗan da kaɗan har Allah ya saka mallaka. Domin ƙarin bayani ku tuntuɓi namba kamar haka. Bril Developers, makura a fannin samar da gine-gine na zamani masu inganci.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Nuruddin Isiyaku Daza, babban jakada na kamfanin First Perufi da ke jigila na maniyyata daga Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki da ma sauran jigila na zuwa ƙasashen ƙetare.
Sunana Zainab Ahmad Isa. A yau na zo muku da babban albishir na hanyar da za ku sauke farali tare da ziyartar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kamfanin First Perufi shi ne ɗaya tilo ƙwallon ƙwal da ba shi da tsara a ɓangaren jigila zuwa ƙasashen ƙetare, musamman ƙasa mai tsarki.
Kamfanin First Rufi
Ya yi muku tanaje-tanaje na inganta walwalarku a duk sanda kuka yi rijista a ƙarƙashinsa.
Ku sani, duk wanda ya samu daman biyan umra ko haji A ƙarƙashin kamfanin Fesfa Rufi yana da riban samun masauki kusa da harami.
Tashi da wuri da kuma dawowa ba tare da ɓata lokaci ba.
Sannan kamfanin Fesfa Rufi ya tanadar muku da motoci da za a yi jigilar ku zuwa wuraren ziyara a Makka da Madina.
Duk wanda kuma ya biya kuɗinsa a kamfanin First Rufi na izuwa aikin hajji ko umara yana da ribar samun damar jagorancin fitattun malamai na addinin Musulunci domin samun ingancin ibada.
Ku sani kamfanin Fesfa Rufi na bawa alhazai guzurin kwatankwacin yadda gwamnati ke bayarwa.
Kamfanin First Rufi na daban ne, kuma duk wanda ya hurɗa da su ba za ya taɓa yin nadama ba. First Rufi, alfaharin Alhaji da kuma hajiya.
Na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK data.
BBK data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK data, ƙarshen tabbas.
BBK data, ƙarshen tabbas.
BBK data, ƙarshen tabbas.
Gidan duniya. Gidan duniya.
Wato yanzu abin da ya fi damuna.
To Alhaji.
Ya za mu yi da wannan gawar?
To ni dai shawara ta guda ɗaya ce. Shawarar da zan bayar, idan muka ɗau gawan nan mu tafi dajin Kangaru, kaga baƙin daji ne kuma kurman daji ne, duk abin da ka jefa a ciki ba za a gan shi ba. Kuma ina mai tabbatar maka jefawarka ke da wuya namun daji za su cinye. Idan aka yi haka hankalin mu kwance.
Wai ka jeje, me ya same ka ne?
To.
Magana fa ake da wannan al'amari da ya faru, sai ka ɗauki komai kamar ba komai ba, kamar babu abin da ya faru.
Gaskiya ne.
Alhaji, na da shawara. Kamata ya wannan gawan mu fita da shi waje, mu samu ƙofar wani gida mu ajiye shi, idan masu gidan sun fito kilan su mai sutura ma.
Ha!
Haka ne.
Wannan ita ce magana.
Haka ne, kana da basira.
Dama ka san da haka?
Ni din ma haka na so in faɗa ba.
Amma ai baka faɗa ba.
Duk ku saurare ni.
Sai ka ƙure ni?
Ina jeje?
Ga na tsaye.
Ba mu da wani lokaci.
Haka ne.
Abin da za mu yi za mu je mu. Wannan yanzu za ka ci safar.
Wannan gaskiya ba buri da sanyin jiki. Mu gaggauta. A gaggauta.
Kai kuma ka tsaya haka nan.
Eh, jamu jamu. Ina bari mu buɗe ƙofar gidan ko?
Shiga.
To. Ai wai dan
Ko mai buɗewa.
Shikenan. Ko kuma in ke gane muku hanyar ko saboda wai ko da misali.
Hello, sir. A'a, ina tsaye ya dawo sa. Don tun a waje ma ya kashe motar. Ya tura ta ya shiga da ita cikin gida. Au sabo? No sir. Bai ma daɗe da fita ba.
Gidan duniya.
Ok sir, na gode. Duk abin da ake ciki dai gobe zan sanar da kai. Ok.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya.
Eh, ina jin ka.
Subhanallah. Haba baiwar Allah. Ya kamata a matsayin ki na mace ya zama cewa akwai tsakanin ki da namiji ta akwai taku uku a tsakani. Ba kya gani ne kina so ki buge ni?
Ka yi haƙuri, baka ga na shigo ina waya ba ne ba?
To ba matsala. A kin ga, salamu alaikum.
Baiwar Allah, wallahi kin ga na daɗe a gidan nan ina ganin ki, kuma Allah bai sa mun taɓa haɗuwa haka ba sai yau.
Gidan duniya.
A kin kwanta min a rai, ina son ki wallahi.
To ai ni ina da aure.
Aure?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Gidan duniya. Wani ya samu, wani ya nausa, wani ya yi kamu, wani ya casa, wata ta yi damu, wata ta ƙosa.
Malam kake ko Mamman? Ka fake da Kana zalunta ƴaƴan mutane, kana ta kwamushe ƴaƴan mutane a gari.
Malam dai, malam dai. Na kwamishe yarwa. Lafiyanka kuwa? Kai ka san da kake magana?
Wayo, waye kai? Mamman.
Kana magana da malam.
Mamman dai. Ka gane wace ce wannan?
Ni ina na santa? Mutanen da suke zuwa wurina a garin nan bila adadin, ni ban san ma iyakansu ba.
Mutumin banza kawai, ka ce ka mata ciki.
Matarka?
Matata ce.
Ita ta gaya maka ni na mata ciki?
To waye ya mata?
Kai ya akai kana mijinta baka san waye ya mata ciki ba?
Mu tafi. Dama waye ya miki wannan cikin? Mu tafi. In baki nuna mu wanda ya yi miki wannan cikin ba, wallahi tallahi ba za mu zauna da juna lafiya ba. Mu tafi. Ba malamin ba. In ma malamin ne, wallahi tallahi don wallahi sai mun san da za mu yi da shi. Ba malamin din ba. Dan gidan waye sai mun san waye ne ya miki wannan ciki. Mu tafi. Mu je kawai. Nuna min shi waye shi. Wanda ya yi wannan abin, wallahi tallahi kai ina ji ba malami ba ne. Mu je gidan shi.
Ka ba hankali fa, yanzu zan batar da kai.
Ka batar da ni in ka isa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mamman kake ko? Ka gane wannan yaron?
Malam Mamman da gyara sunan.
Wannan ka ga abin da ke cikin ta?
Menene yake cikin ta?
To ya ta ce kuma ta ga min da cewa kai ne kai mata ciki.
Ni ne mata ciki?
Kai kai mata ciki.
Tambaye ta, bata da samari?
Ya ta bata wani samari.
Ni fa malami ne, ya za a yi mata ciki?
Mamman dai.
Mamman, gyara kai, ka san irin magana da zaka riƙa gaya ma malam. Kai, ni na kirawo ta, ba ita ta kawo kanta wuri na ba.
Wallahi tallahi.
Ban gane zan gani ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kai kuma fa?
Kai ne malam Mama?
Ni ne malam Mamman.
To ga ɗata nan. Ka mata ciki.
Na yi mata ciki?
Eh, ka mata ciki.
Ita ta gaya maka?
Ita ta gaya min.
Ka je ka bincike ka da kyau.
Ita Ya ne ƙarami ne?
Kai, ku bi na hankali ka ji.
Ka dai bi mu hankali, mutumin banza.
Eh?
Ita su ku binciki yayanku. Ciki, ita ta gaya maka na yi mata ciki?
Ta ga ka mata ciki.
Kai, bari ku shiga hankalinku.
Ba mu gane abin kace su ba.
Wa alaikum salam, kai kuma fa? Kai, ku saurare ni, mene me kawo ka?
Maganar ciki ake, wancan yaya ta ce. Ka danna mata ciki.
Ta gaya maka?
Ga ta nan ƙarya.
Ita ta gaya maka na danna mata ciki?
Ƙarya za ta yi ma.
To ni ban ma taɓa ganin ta ba.
Dube ta da kyau dai.
Bincike, ka je ka bincike ta, ka je ka ƙara bincikar ta.
Gurin ka ta kawo ni saboda a kai ka mata ciki.
Saurare ni, ka san Allah. Kai, ku saurare ni, ku bani kunnen ku. An kuke wasa da ni yanzu gaba ɗaya zan batar da ku.
Batarwa?
Yanzu na sai batar da ku.
Ka ƙara numfashi kenan. Sai mu hallaka ka.
Zan kai, ku ba hankali ba.
Amma isa maka ce batar da mu.
Shikenan ba ku in kun idan ƴaƴan ku ƴaƴan ƙwarai ne, me ya kawo su wurina? Wa alaikum salam.
Malam.
Ina sauraron ka, menene?
Waccan.
Wace ce wancan?
Na ce ma kanwata ce, ka mata ciki.
Na yi mata ciki ta gaya maka? Ke ni na yi miki ciki? Kai, bari in gaya muku. Ku dube ni nan da kyau. Ni ne malam Mamman. Kuma in kuka yi wasa gaba ɗaya zan hallaka ku. Kai zan mai da kai makaho, kai zan gugurta ka. Kai kuma yanzu nan zan in kai wasa zan batar da kai. Kai, ku bi na hankali, kun ji? Wannan
Da mata mutane?
A ina?
Gaskiya.
Don gane ba. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. La hawla wala quwwata.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Wani ya tafi ƙwarya an dace. In an maka laifi ya zamo kamance. Wani ya samo, wani ya sace. In zance da rubutu baiwa ce. Samun darawa ai dama ce. Wani kuka ne ke sawa ya mance. Gida gida in ka duba kai ka ce. Ka Ka akwai darasi cikin ka dace, kaga ƙalubale ciki ya kwance, da akwai sirri a ciki.
Saude? Kina ina, Saude? Dan Allah, abin da nake so ki yi min, kin ga abin da aka min a garin nan, Saude? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Dan Allah, ki je cikin ɗaki, kayayyaki na gaba ɗaya ki haɗo su. Idan kika haɗo su, sai ki kawo mu. Ki zo, zan gaya miki inda za ki same ni, Saude. Dan Allah, kin ji? Eh, har da wannan carbin nawa, wannan dogon carbin nan nawa, za ki haɗo su gaba ɗaya. Da wannan ƙasan yana nan a cikin wani ɗan kwali haka, za ki zo da shi, dan Allah. Saude, kar ki damu, duk abin da kike so zan yi miki. Eh, kar ki damu, dan Allah ki kwantar da hankalinki, ni dai abin da nake so ki yi min kenan, Saude. Dan Allah Saude, kin ji? To na gode. Ina jiran ki fa. Kin ga ko kayan ko taguwa ta kirki babu a jikina, dan Allah ki yi ƙoƙari ki kawo. Eh, da kin abin nan kawai ki kira ni, zan gaya miki inda zaki same ni. To na gode. Sai na ji ki. Aure? To amma kuma Allah bai sa na taɓa ganin mutumin naki ba har yau.
To ai ni mijina soja ne, kuma ba zama yake ba. Idan yayi tafiya sai yayi wata 6, wata 7, har sama da haka bai dawo ba.
Subhanallahi, to. To. Inna lillahi, subhanallahi, wani lokacin ka yi sa'a, wani lokacin kuma ba ka yi ba. Kai, amma wannan al'amari ban ji daɗin shi ba. Kai.
Gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya.
Bala, tambayanka nake, kayi shiru. Ina ka tafi jiya da daddare?
Wato Dija, abin da nake so da Allah, zan je na yi sallah. In bar wannan maganar.
Za ka je kai sallah? Sai fa ka amsa min tambayata. Shin ka fara mafiyanci ne ko tsafi?
Dija, ni Bala ne tsafi? Wannan wace irin magana ce haka?
Oho, kai ka sani.
Gidan duniya, gidan duniya, gidan.
That explain it. Bala, mu je ka buɗe min wancan ƙofar da yake a kulle.
Wani ɗaki kuma?
Can boys quarter.
To ni ban da makullinsa.
Me kake nufi baka da makullin? Kab makullan gidan nan a hannunka yake. Ya za ka yi ka ce min baka da makullin wannan ƙofar?
Dija, na gaya miki wannan maganan tun farko. Ni dai ki bani hanya, zan tafi masallaci.
Kar ka yi min ihu, Bala. Kar ka min ihu. Ni fa da in zauna da matsafi, gwara in haƙura da wannan auren. Ya fi min. Kuma mu je ka buɗe min wannan ƙofar. Ina so in ga abin da kake kullawa a cikin wannan ɗakin.
To ga shawara. Tunda haka ne, ki je ki fasa ɗakin.
Wallahi sai na fasa. Sai na fasa. Jira ka.
Subhanallah, la haula wala quwwata illa billahi alil azim. Malam, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. La haula wala quwwata illa billahi.
Me ke faruwa ne?
Wallahi tallahi gawa ce na gani.
Gawa? Gawa kuma?
Tallahi gawa. Ina sauri ne. Zan je gaya ma mai anguwa ne ai.
To ai mai anguwa baya nan, yayi tafiya.
Yayi tafiya.
Mai anguwa baya nan.
Baya nan. Yayi tafiya.
Wa inna ilaihi raji'un.
Kwantar da hankalinka.
Kai.
Yanzu ka san abin da za a yi?
Subhanallah.
Mu je mu ga wannan.
Ya kamata mu je.
La ilaha illallah.
Subhanallah.
Subhanallah.
Gawa kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ku zo, ku zo ku gani. Wallahi tallahi nan nan.
Subhanallah.
Wallahi tallahi kuma a nan na gan shi. A nan wallahi tallahi na gagawa.
Ai mun ga kuma ba komai a wurin ai, man kalla.
Wallahi tallahi a nan na gagawa.
To.
A nan wajen?
Wallahi tallahi.
Ba komai.
Malam kalla, mu muna can muna tafiya ka kira mu ka ce wai gawa. Kun mun zo mun tarar da wurin nan ba komai.
To.
Anya malam kalla baka fara irin dan abin zamanin nan ba. Ka san abin ya juya, ba yaro ba ba tsoho ba.
Wallahi tallahi ba wannan ba ne. Ni da idanuwa na na gan shi wallahi.
Da idanka. To yanzu tana ina?
Kai, da Allah mu je mu wuce da Allah.
Allah ya kyauta.
Man kalla ina zargin shi fa. Kai, al'amarin malam kalla akwai gyara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah, na fa ga gawa a nan. A'a. Kai. Amma ni ne kuwa? Kai. Na ga gawa.
Gidan duniya.
Ta ku garaɓasar. Walwalarku tare da jin daɗinku shine muradinmu a kamfanin Limax.
Yau na zo muku da labari ne mai daɗin ji a kunnaye. Ba komai ba ne face labarin katafaren kamfanin Ingel da ke garin Suleja a jihar Niger. A wannan kamfani akwai restaurant, wurin saida abinci fanni daban-daban. Ga tsafta, ga daɗi, sannan an ƙara inganta al'amuran tafiyar da kamfanin. Daɗin daɗawa ga ice cream, shawarma, burger, cake. Akwai wuri da aka tanadar wato VIP na masoya, abokanai don hutawa. A Ingel Restaurant akwai gurin masa, shayi, har da farfesun kaza. Biyan buƙatanku shi ne burinmu a Ingel Restaurant.
Na mu tsara yadda za a tafiyar da harka na tallafa ma mata a gidajensu, a wurin sana'a da makaranta da kuma ayyuka gabaki ɗaya. Idan ka ba mace ₦1,000, ₦999 zai shiga gida.
Mata aka ce su ne ginshikin al'umma, kuma duk inda ka tallafa ma mace ɗaya, ka tallafa ma al'umma ne.
Tabbas jihar Niger ta hau kan siratsin tserewa.
Domin kuwa a kaf Najeriya, a jihar Niger kawai ake da mata mataimaka a ƙananan hukumomi.
Bugu da ƙari da zuwan gwamna Bago.
Ya fara karin kumallo ne da baiwa mata sama da 300 mukami.
Wannan na nuni da cewa gwamna Bago mai kishin mata ne.
A madadin matan Najeriya, da wannan daga yau.
Bago, mun naɗa ka garkuwan mata kuma muna godiya. Wannan saƙo ne daga Ramalan Umar Babangida, Ciroman Zungeru.